الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, muna muku fata alheri, masoya da makiya baki ɗaya muna muku fata alheri. Allah nake roƙo ya tabbatar da mu akan alherin duniya da lahira, ya kare mu daga dukkan sharri. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya sanya aikin karɓaɓɓe ne a wajen sa, ya share mu da dukkanin abin da zai sa mu yi abin da ba shi yake so ba kuma ba shi ya yarda da shi ba. A yan uwa, idan wannan takaitaccen ɗan bidiyo ne da muke na so na yi shi tintintini, amma uzurori suka hana ni, wanda muka yi ta faɗi ma jama'a cewa muna da uzurori da yawa, wanda tun kafin tun matsaloli da aka yi ta samu da raddi da muka yi ta yi tsakanin ni da wani bawa Allah wanda ake kira Abul Fatahi, wanda daga baya Malam Asadus Sunna ya zo ya sanya littafi domin akan rikicin da ya faru na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da aka yi ta yi, wanda 'yan hakika wanda suke danganta kansu zuwa ga Tijjaniya, ko mu ce 'yan Tijjaniya amma ɓangaren 'yan hakika. Domin Allah ya riga ya gaya mana cewa in za mu yi magana mu yi adalci, duk da kasancewa mafi yawancin 'yan bid'a in za su yi magana akan mu ba sa mana adalci, amma mu gaskiya aqidar mu ya koya mana yin adalci, kamar yadda Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu mutane ya sa ku kasa yi musu adalci, ku yi adalci shine yafi kusa da wato ainihin tsoron Allah. To don haka yasa muke cewa aqidan zagin Allah da manzon Allah cikin ɗariƙar Tijjaniya ba dukkanin 'yan ɗariƙa ba ne suke da wannan aƙidar, kuma muna kyautata ma wasu zato, wasu muna zaman lafiya da su, kamar yadda za ku ji Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yana faɗi a cikin karatunsa. Kai hasali ma zaman lafiyan da muke da wasu ma cikin 'yan Tijjaniya bai ma kai zaman lafiya da muke da wasu ma a cikin 'yan uwa ma Ahlus Sunna ba. To hakan yasa dole za mu musu adalci, kuma akwai kara tsakanin mu da su, saboda mafi yawancin malamanmu cikin su suka fito, iyayenmu, kakanninmu duk cikin su suka fito, hasali mu ma jikokinsu ne. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. To don haka ba zai yi mu musu kuɗin goro ba akan irin abubuwan da suke furtawa na rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasunsu daga ciki. Da haka wanda ya fito ya bayyana aƙidarsa da cin mutuncin annabi da kuma mayar da martani ga wanda zai kare annabi, to wannan ku rubuta ku aje ko na saƙon ɗaya, ba za mu taɓa yin magana mai daɗi a kansa ba. Sannan kuma duk kowace irin kaulasa muka ɗauko sai mun ɗora mashi kowaye shi, saboda mu mutuncin annabi ya fi mana kowane irin mutunci, ya fi mana mutuncin kowane irin waliyi, ya fi mana mutuncin kowane irin shehi, ko mun girmansa ko mun girman rawaninsa. Saboda duk duniya ne babu wanda aka taɓa yi wanda yake da mutuncin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wato ainihin Hassan bin Sabit ya yi wato wani baiti na rafa, wato ainihin rasuwan annabi da ta girgiza shi, ya saki wasu kalmomi 'yan takaitattu amma masu nauyi da kuma zubar da hawaye. Yake faɗi yake cewa ma faqadal madun mithla Muhammadin wala bi mithlihi hatta al-qiyama yufqadu. Ba a taɓa rasa mutum rashi irin rashin annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, sannan har kiyama ta tashi wallahi ba za a taɓa rashi irin rashin annabi ba. Shi yasa annabi yake faɗi masa sahabbansa cewa duk wata fitina da za ta same ku, wallahi fitinan mutuwa ta tafi kowace irin fitina girma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ne ce ma hamalat untha wa ma wada'at mithlu nabiyya nabi Muhammadin. Babu wata mace taɓa tsugunna ta haifi ɗaya irin ɗan da Amina ta haifa shine annabi Muhammad, ko ta ɗauki ciki irin cikin da Nana Amina ta ɗauka irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Ba za mu damu da cin mutuncin masu cin mutunci zuwa gare mu ba, saboda mun ba mu annabi kariya. Wala da abin da za ka mana, mun cancanci haka ka mana haka, ba dan komai ba sai dan mun kafe kan soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya sha yi mana nasiha, muna gode masa a matsayin mu na ɗalibai, cewa duk lokacin da za mu yi raddi ko yin karatu, na farko dai mu kyautata niyya, na biyu mu amfani da usulubi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Shi yasa za ku ga a karatun da malam ke yi, za ku ga bana ne a bayansa wanda ke da taken wannan ayat ta ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Dan haka muna kan wannan. Idan su Abul Fatahi za su zage mu, su ci mutuncin mu, su yi mana duk abin da za su yi, su dora mana a shari'a, na rantse da Allah mu kan ba za mu zage su ba, saboda kowane irin mutum yana tashi ne da tarbiyyar da aka bashi. To mu tarbiyyar da Malam Abubakar Gumi ya ba mu bai koya mana hayaniya da zagi da cin mutunci ba. Shi yasa a koda yaushe muke ladabtuwa, muke tarbiyyantuwa da tarbiyyar Malam Abubakar Gumi, shine cewa in an takale mu, mu yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna alal ardi hauna wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayan Allah na ƙari su ne wa'inda idan suna tafiya a doron ƙasa ba sa tada kura, ba sa hayaniya. Idan jahilai sun musu wauta, ba sa mayan musu da wautan irin nasu, a sakan ce musu salama, mu zaman lafiya muke nema. Da haka duk wanda ya zage mu a usulubi mu na sunna, ai ba so muke mu bakanta maka ba, so muke ka fahimce mu. Wannan shine mataki na farko da na buɗe shi. Mataki na biyu, ko in ce point na biyu, shine cin mutuncin da Abul Fatahi ya ma a Asadus Sunnah, wanda dan uwa Malam Abu Aisha, wanda aka fi sani da Abubakar Zubair wasu, amma an fi sanin shi da Abu Aisha, wanda ya raddi kashi na ɗaya, kashi na biyu, wanda wannan raddin duk wanda ya bi shafinmu na YouTube da kuma shafinmu na Facebook an ɗora wannan raddin, wanda duk wanda ya saurari raddin nan zai gane cewa ba ma sai na fito na yi magana. Da kasu mutane suna cewa ya kamata in fito magana lokacin kafin Malam Abu Aisha wannan raddin ya kira ni, na ce mun ki waya da shi, ya ce zai raddi zuwa ga Abul Fatahi kan cin mutuncin ma'asadar sunna da ya yi, dalilin ya ci mutuncin manzon Allah, dalilin Asadus Sunna ya yi kariya ga manzon Allah, shi kuma ya ci mutuncin Asadus Sunnah akan cewa shi kuma an taɓa shehunsa. Duk wanda ya je raddin Malam Abu Aisha zai ji cewa ma babu bukatan ma a ce ni na ƙara ma wani harafi a cikin bayanansa, amma babu bukatan in ƙara. Amma wasu point guda biyu ne nake so in ɗan buɗe shi kaɗan domin mu ce wani abu su gane cewa mu ɗaliban sunna game da abin da ya shafi taɓa sunna, wala ba ma saurara ba kowane irin ɗan iska. To san haka da kuma mataki na biyu, irin mutanen da ba su gama fahimtar sunna ba da sunan su Ahlus sunna ne, su ce bai kamata mu riƙa tsayawa muna mayar da martani ko bayani irin wannan ba. Wani ma bai ma taɓa bin karatun, wani bidiyon kaɗai ya taɓa haɗuwa da shi, amma sai ka ji yana cewa kai baka da aiki sai raddi. Duk karatukan da muke gasu a YouTube sun fi 100 bai ba, amma guda ɗaya karo da ita yi mana hukunci da ita. Kuma so muke magaya ma irin wayanda suke irin wannan maganan, Sayyidina Aliyu da kanshi ya faɗa, yace hina sakata ahlul haqq anil batili tawahhama ahlul batil annahum al haqq. Idan mutanen kirki suka yi shiru dangane da barnan mutanen banza, to wala mutanen banza za su yi tsammanin suna kan gaskiya ne. To shi yasa ba za mu taɓa yin shiru ba, kuma duk wani wanda zai zo ya kira zuwa ga ɓata sai ya yi amfani da baki da zaƙin baki da kuma usulubi dan a gane cewa wai kan gaskiya yake, kuma alhali ƙarya yake. Dan haka za ku ji Abu Fata yana cewa wai kariyar manzon Allah yake kaza kaza, alhali ƙarya yake yi. Allah ya riga ya gaya mana ba shi kaɗai ya fara amfani da wannan usulubi ba, Fir'auna ma yayi. Dan ya ce wa qala fir'aunu dharuni aqtulu Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Wato Annabi Musa ya faɗa, an Fir'auna ya faɗa, ya ce ku banni in kashe Annabi Musa, ya tashi in ya isa ya kira ubangijinsa. Dalilin da yasa nake so in kashe shi shine ina tsoron kar ya canza muku addinin ku ko kuma ya bayyana fasadi a doron ƙasa. Yanzu fa annabin Allah ne ake cewa zai bayyana fasadi a doron ƙasa. Da haka ba abin mamaki ba ne ka samu wani da ɗan guntun gemunsa ya taso ya ce wai a ya ce. To sai gaba na gaba Shine yadda Abul Fatahi ya bayyana cewa shi ɗan hakika ne ƙarara, babu boye-boye. Wato ɗan lafin da ya yi ya ɗan maki yana shiga cikin rigan 'yan tijjaniyan da ba su da wannan aƙidar ta kowa Allah ne. To daga baya da ya ji matsi, ya fito ya bayyana cewa su babu shakka suna tare da wa'innan 'yan hakikan da suke ganin cewa ana iya zama Allah, kuma wa'inda suke zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan ta tabbata kuma cikin bayanansa, wanda da ya saurari raddin Malam Abu Aisha zai ji an sa sautin bayaninsa. Da mataki na farko a cikin bayanansa wanda zan magana a kai shine cewa faɗin in za ka faɗi ka ce Shehu Inyas ba shirka ba ne. Idan za ka zauna ka ce Shehu Inyas ba shirka ba ne. Sannan ya ce shi baya so su ya riƙa kare aƙidarsu da rashin gaskiya, amma in ma sun faɗa hakan ma ya za mu yi da su? Lallai ko ai ba yadda za mu yi da ku, saboda Allah da alama da kansa ya faɗa, ya ce ba yadda za mu yi da ku face cewa lasta alaihim bi musaidir illa man tawalla wa kafar. Da haka ma alaina illa albalagh, ba abin da ke kan mu face sai dai mu isar da saƙo wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mana. Mu muna yin wannan abin ba dan ko dan Abul Fatahi ba ko ire-irensa wanda suke tashar rashin kunya. Muna yi dan mabiyan da ba su fahimci haɗarin abin ba, su fahimci cewa abin da muke neman su da shi alheri. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nari tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bi ilmun wa ana ad'ukum ila al-aziz ghaffar. To wannan dai shine dai abun da Abul Fatahi ya faɗa cewa ba shirka ba ne yanzu aka faɗa ka kira Inyas, amma bai kawo dalili ko ƙwaya ɗaya ba a cikin littafin Allah da sunnan Annabi. Kuma mun san cewa manhajut talaqi shine wato ainihin littafin Allah, Qur'ani da Allah ya saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan ta hanyar ingantaccen sunna da ya taho daga manzon Allah. Ta nan ne ake sanin addini, ba ta hanyar wani ya shaci ta hanyar shaci baɗi na wani ba. To don haka wannan shine abin da Abul Fatih ya faɗa, amma kuma ya bambanta da abin da shi Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Wanda yake ganin zai bi magana ta irin su Abul Fatih da su Malam Munir, irin tasu zai bi ya saki ta Allah subhanahu wata'ala da ta manzon Allah. To wannan ba matsala ba ne, ƙofa abu da yake, amma za mu gaya masa matsayinsa a cikin addinin Musulunci. Na farko za mu koma ɓangaren Alkur'ani akan maganan da Abul Fatih ya yi cewa kiran shehu in zaka faɗi ba shirka ba ne. Na farko Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Fatir, ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min. Allah ce bal in ya'idu zalimuna ba'duhum ba'dan illa gurura. Ka gaya musu kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ba ku ga abin da kuke kira koma bayan Allah ba, kenan wa ya kamata a kira? Shine Allah. Allah ce to su da kuke kira aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna min abin da suka iya halittawa a doron ƙasa. Shi yanzu shehun da kake a kira in za a faɗi, in za a zauna, da kace kiran shi ba laifi ba ne, ka nuna mana gwanintan da ya taɓa yi. Aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, ko da ya cancanci wannan abin da ka faɗa mishi yana da hannu lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa. Am atainahum kitaban fahum ala bayyinatin min. Allah ya ce bal in ya'idu zalimuna ba'duhum ba'dan illa gurura. Allah ya sake faɗi cikin Suratul Ahqaf yake cewa qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati, sai ce ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin, har zuwa dai ƙarshe. Wannan kenan. Sannan Allah ya sake faɗi cikin Suratul Ghafir yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku kira ni zan ansa muku. Kenan ba in yasi za a kira ba, Allah za a kira. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama. Da aka yi na Abu Aisha ya riga ya gama bayani cewa addu'a ibada ne kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Sannan Annabi Yaquba ya faɗa ya ce qul inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah.
Lalle ina kai kukana da bakin ciki na da damuwa ta zuwa ga Allah. Kenan wa ya kamata in bala'i ya faɗa maka ka kirawa? Wa ya kamata ka kira? Shine Allah subhanahu wataala. Sannan Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratu, wato ainihin ina cikin suratul Fatir, ya ce yulijil layla fin nahari wa yulijin nahara fil layli, sai ce wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk, sai ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, la yamlikuna min qitmir, in tad'uhum la yasma'u du'aakum. In kun kira su wala ba sa jin abin da kuke faɗi. Wa in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u, ko da sun ji abin da ka kira su dan su taimake ka akai, Allah ya ce mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, har dai zuwa dai ƙarshe. Wannan kenan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sake faɗi cikin wata sura, ya ce wa za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'an. Allah yana amsa kiran addu'an mai kira in ya kira shi. Kenan wa ya kamata Allah a kira anan? Shi Allah ya kamata a kira anan. An ji a cikin wannan ayar kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin nuna mana. Ayoyi da dama suna da yawa a cikin Alkur'ani wanda suka nuna cewa ba a kiran kowa face Allah subhanahu wa ta'ala. To amma Abul Fatahi ya ce ba laifi a kira Inyasi. Sai ka gaya mana a lokacin idan akwai wani wanda ya kamata a kira domin a nemi kariya da shi in za a faɗi, Annabi Muhammadu ne. Amma babu wani sahabi da in ya shiga bala'i yake kiran Annabi, Allah subhanahu wa ta'ala yake kira. A wannan babin na san zai iya ruɗan mutane da shubuharsa kafin ya magana akai. Bari in gaya muku gaskiya, shine zai iya cewa to ai kiran mutum idan ba wai ai akwai kiran da za ka faɗa cikin ɗoki ne, wanda yanzu zai iya baka misali cewa yanzu idan ka ga gidanka ya gama da gobara, shehun ya sha ba da wannan fatawa, ya ce to ba kana kiran jami'an tsaro bane ko masu fire service, da kuma in wato ainihin yan fashi sun kawo maka doki gidan, sun zo sun kawo maka hari gidanka, ba kana kiran polisa bane su zo su kawo maka doki? Kana kiran polisa ne. To shi wannan kiran meye matsayinsa? Eh, Allah subhanahu wata'ala ya sake faɗi cikin suratul Ghafir, ce qul inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillahi lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Wato ka gaya musu cewa an mun umarni in hannu, inni nuhitu an a'budu, ka ce musu lalle an hane ni da in bauta ma abin da kuke kira kuma bayan Allah. Wa umirtu, lokacin da gaskiya ta zo min, wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Sannan ita ce matsalar da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da mahaifinsa Azara a lokacin da ya ce wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Wannan duka yana daga cikin ayoyin da suke tabbata cewa ba a kiran kowa sai Allah. To sannan zai iya kawo wancan matsalar da na faɗa, shine ya ce in wani an fashi ya zo gidanka za ka kira 'yan sanda, wannan ba kiran wani Allah ba ne. To sai mu ce idan a babin istighatha da ake magana ya kasu gida biyu. Idan mutum zaka kira shi ya kawo maka ɗauki, dole yana da sharaɗi uku da sai ya cika ake iya kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko ya zamanto an yakuna hayyan, dole ya zamanto mutumin yana raye. Na biyu an yakuna ƙadiran, domin dole ya zamanto yana da ikon iya cetonka daga wannan abin. Na uku ya zamanto an yakuna hadiran, ya zama yana wajen da zai iya wato ainihin ɗauke maka wannan, kamar yadda ya tabbata cikin Alkur'ani a lokacin da Annabi Musa ya shiga garin Madina, ya ce waje da fiha rajulani yaqtatilani haza min shi'atihi wa haza min aduwi fastaghasahu allazina min shi'atihi ala allazina min aduwi. Allah ya ce fa wakazahu Musa fa qaza alayhi. Wannan fastaghasahu allazina min shi'atihi, wanda yake dan ɓangaren kabilansa Annabi Musa ya nemi dokin Annabi Musa. To wannan dokin da ya nema ya cika sharuɗan nan guda uku. To shi shehu wani sharaɗi ne? Na farko dai ya mutu, ya zama ƙasa. Na biyu baya halarci. Na uku laisa bai da ikon da zai iya yaya wannan. To wannan ita ce matsala ta farko da na ɗauka a kai don in fahimtar da mutane akan matsalan shirka. Shi yasa Malam Musa Yusuf Asadu suna yake cewa lalle abin da ya jawo matasan nan ire-iren su suke da bakin magana akan irin wannan matsaloli shine raunin da malaman sunna suka yi wajen karantar da aƙida.